Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani kullun cewa yake ayi addu'a. Saboda girman Allah, ba za ku yi wannan bawa Allah adalci ba? Kullun cewa yake ayi addu'a. Kullun cewa yake ayi addu'a. Ba za ka taɓa yi mai adalci ba ka faɗi ko da ɗaya rana cewa shugaban ƙasar ku cewa shi ka yi addu'a? Ka taɓa ji inda sun ka ce a to a yi tsahi? Ka taɓa ji inda sun ka ce a taho a yi bori? Saboda Allah, matsayinka musulmi ba za ka yi ma kanka adalci ba? Da wannan huska za ka tsira a gobe alkiyama? Su 'yan bori wane ne ya gayyato su a cikin Nijar? Wabba su goyon baya? Wazo ya zamna tare da su? Ku kawo bidiyo ƙwaya ɗai wanda wani daga cikin wakilan gwamnati ya zo ya zamna tare da su. Yadda in an ka tai wurin addu'a ana ganin wakilan gwamnati sun zo masallaci an yi sallah ana addu'a saboda sun yarda da Allah. To ku kawo bidiyo ƙwaya ɗaya inda wakilan gwamnati suka zo tare da su saboda sun yarda da aljannu sun ka zamna an kai. Ba za ka ji tsoron Allah ba ashe? Har yanzu kai ba za ka taɓa zub da makamman faɗa ba. Kana ganin za ka ci nasara akan wannan ƙirƙire-ƙirƙire wanda ko da an ka aihe ka kowa ya san da cikin Nijar ana bori. Kuma borin nan daga masu yin shi har yanzu suna dai musuluncin nan kullum shi na ke ci gaba. Kai ba za ka ji tsoron Allah ba ashe? I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Rashin yin adalci ne yana nuna rashin jin tsoron Allah a cikin zuciyar ɗan adam. Yanzu nan hirar da nake yi a garin Zinder ana ca ana karatu Alƙur'ani, ana alƙunutu, ana salloli. Jihohin nan gaba ɗaya kowace ta tura mutum 20 ana ca ana karatu Alƙur'ani ana salloli. Dan me ba za ku yi musu adalci ba? Kuna ganin za mu zalunce su Allah ya ƙyale mu, mu yi ta faɗuwa da muka so saboda son zuciyoyinmu, saboda muna 'yan siyasa, saboda mun rasa wani kaso, sai muna so mu nuna ma duniya cewa ba mutanen ƙwarai na ba. Wallahi ba za mu taɓa cin nasara in dai mun ce haka za mu yi. Saboda haka mutane su falka. Da haka Allah ka tsare muna ƙasar mu ta Nijar. Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka tsare mana shi. Wannan bayan Allah musulmi ne na gaskiya. Ko da wani lokaci huɗu suka sun dogara da Allah, su yi imani da Allah, kuma a yi addu'a suka cewa. Ba mu taɓa jin sun ce a roƙi wani Allah wanda ba Allah ba. Da haka mu mun yarda musulmi na, kuma akan musulunci suke rayuwa. Saboda haka Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, kuma maƙiya na bayyane da na ɓoye, na cikin gida da na waje, turawan mulkin mallaka, jar fata da baƙar fata, ya Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka wulaƙantar da su, Allah ka tozartar da su yadda suke ƙoƙarin tozartar da bayinka na gari. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.